Ka da dukkanin sunaye da an kira ka da su kana karɓa, in an roƙe ka da su kana biyan buƙata. Ya Allah, ka kare Dr. Idris Bauchi. Ya Allah, ka tsare shi, ka sa ya wanye lafiya. Inda ya je gudun hijira, ya Allah, ka bashi kariya, ka tsare shi kuma ka tabbatar da shi akan abin da yake, ka kare mai addinin shi da mutuncin shi da na iyalan shi. Waɗanda suke da hannu cikin abin da aka mai tun daga gwamnan Bauchi har zuwa ƙasa, Allah ka san su. Duk masu hannu tun daga gwamnan Bauchi har ya zuwa ƙasa, duk masu hannu cikin yi mai abin da suke yi mishi, don ɗaya ya ce kai kaɗai ake kaɗaitawa da bauta, ba a haɗa ka da kowa, duk da manzon Allah ba a haɗa ka da shi, suke mai wannan abin. Muna roƙonka Allah maɗaukin sarki, ka yi musu abin da ka ga shi ne daidai a matsayinka da suke son su raina da addininka da al'umma. Muna roƙonka Allah, ka sakanka musu da abin da ka san shi ne sakamakon da daidai da su, ka sakanka musu da wannan, ya Allah. Muna roƙonka Allah maɗaukin sarki, ka nuna ma jama'a musulmai na duniya cewa lallai kaɗaita ka da bauta lallai babban al'amari, shirka da kai ƙaramin lamari ne kai ya kawo. Wannan shi ne abin. Ina bibiyar social media, su abubuwa da sauƙi ba sai an ta sanya abu da an yi kaza da kaza, kowa na jin abin da ke faruwa. Kaga wannan illa ce, wani abu tarihi ne ke mafi ta kashi daman haka manzo Allah ya faɗa. Wanda suka fi haɗuwa da jarabawa da bala'i a duniya, annabi ya ce annabawa. Summa al-amsal fal-amsal, sannan waɗanda suka biyo bayan su da riko da ɗaya da kaza. Ya ce gwargwadon yadda mutum yake da addini da riko da addini, ce gwargwadon yadda za a jarabe shi. Annabi ce idan mutum mai riko ne, mutamassiki ne da addinin shi, to gwargwadon da zai riƙa haɗuwa da jarabawa. Gwargwadon yadda mutum ya riƙe addini kuma su gwargwadon yadda kuma jarabawa za ta zo mishi. To kai ba sai an faɗa ma Dr. Idris Bauchi ba, malamin tauhidi ne da aƙida, kuma ka ga abin da ya dame shi to ya daga yadda yake ta hidin nan 260 haka yake tafiya, duk ramin da ya cimma buga yake ya fita, ba abin da ya dame shi. In kun yi shekara 100 da alaƙa da shi, ka kuskura ka biyo wa gehen tauhidi da aƙida, wallahi sai ya taɓa ka. Kuma yana da adalci, sai ya tura ma sako a sirce daga kai sai shi. Ya faɗa ma duniya ce duk wanda ya hau ya tura masa, ya kiyaye sai ya darkake shi. To Allah ya bashi kariya. Kar ka ji haka nan abin yake. Haka nan annabawa, halan annabawa da manzanni suka ta hijira, su ba su iya wa'azi ba ne, ba su da usulubi ne ko yaya, sun yi hijira, haka abin yake. To duk wanda ke kan hanyar su da riko da idan da sako yadda suke idan da shi, haka ne za ka haɗu. Ba tsoro ba ne, ba raki ba ne. In ka ga abu ya kai ya kawo, lallai al'amarin ba zai tafi ba, za a hana ma addinin ka, a kange ka, a nakasa ka, a abin ga shari'a ta baka dama ka hijira ka bar wuri. In ma ka bari ka yi tsaye inda za a nakasa ka, a hana ma addini, to in mala'ikun mutuwa suka bayyana gare ka sai sun tambaye ka, fi ma kuntum, a ina kuke? Masu ɗan tafiya su ce kunna mustad'afina fil ard, mun kasance abin raunatawa a bayan ƙasa. Sai alam takun ardullahi wasi'a fatuhajiru fiha, halar ƙasar Allah, duniyar Allah ba ta taɓa ce. Me ya hana ku hijira kuma inda za ku yi abin da ya kamata? Annan ba su ba ne, ba raki ba ne, dibara ce, wayo ne. Ya nuna ya yi gwamnan Bauchi wayo. Gwamnan Bauchi bai san abin da yake ba, cikin duhu yake shura kuma ka jira. Sai aka yi sa'a ma ka ƙare first tenure, second tenure ce wagga ka ƙare. Eh? Waɗan tauri ne? To kaji. Shi ke nan wannan. Mun ji abin da aka faɗa ku? Gwamnan na Bauchi ɗan tauri ne. Shi kuwa ɗan tauri na ƙwarai daman kafiri ne, zindiki, bai da alaƙa da addini. Ko ka sani. Wannan su ne ba su ma su sani. Duk ɗan tauri zai kira ne sai ya zagi Allah, sai ya zagi baka bismillah. Kaji ɗan kauri ya, ɗan tauri ya ce sai shi kafiri na wane wane. Su da kansu ga waɗan kaza. Ka gani? Shi yasa ya hijira samu. Sako dai ya isa, sannan ya saka ga duk duniya. An san da Malam Idris Bauchi ana yi mai kaza, sannan kai kuma duk duniya ta ji ka ana nan ana ma addu'a Allah sai. To shekara 4 ne kamar gobe ne an kare su. Daga nan shi kenan.
Malam zai dawo irin wanga da kai mantuwa kai irin wanga kai samamin da ka sa aka yi mai an yi mai shi shekara 20 da suka wuce, kamar da ya aka kai shekara 20 da suka wuce an taɓa mai. Ka sani duk malaman sunnan Najeriya, kai duk malamin da ka sani Najeriya, ba wani malamin da ya sha kama ya sha sun ba hukuma iri wannan, kowa sani. Ba wani malami da ka sani duk Najeriya wanda ya sha kama irin shi. Daga shi sai Sauti Sunna Yakubu Musa Hassan Katsina. Waɗanda kamar kwandon goro suke ga shugabanni, saboda haka suke, ba abin da dame su. To kai da wannan nasa Malam Idris abin da yake ya bari. Ka ji kawai zama mutane unguwar shi haƙuri, ce su yi haƙuri, abin da aka zo aka yi musu a unguwa su yi haƙuri saboda shi ne, su yi haƙuri su yafe mishi. Kaga wannan illa ce. Kuma kaga Allah madaukakin sarki ya bayyana wata karama ga shi Dr. Idris Bauchi. Kila kun gama ganganun da limami cikin limaman da masallacin ana Dr. Riba ko a shafin shi, cewa motocin 30 da jami'ai 200 da suka shiga gida ne, Dr. Idris Bauchi na cikin gida amma ba su gaci. Duk aka yi yawo ko ina haɗu ba yana nan cikin gidan kuma suka shiga, amma Allah ba su gashi, suka yi da suka fito sannan fice. Dr. Riba, limami cikin limaman, malamin Dr. Riba, bi shafi ne a Facebook, bi shafin shi biya gani za ka ji a cewa su yana gidan kuma suka shiga, amma ko ina kwakwam suka yi magana shi ba su gan shi ba. Allah ne. Wannan karama ce ya isa ga gano ba wannan nan abin da yake akan shi daidai ne, ko da ya samu kurakurai, ai ba annabi ba ne, ba annabi ba ne. Amma me yake magana? Kunnuwa dai su fito kamin jaki ya yi. Kai ana magana a tsarkake bayi daga shirka, a tsarkake Allah daga mutum shi da wasu, kana magana wani method of teaching. Ha ba wani method of teaching ne kuma yar saura ana kai ma Allah hari? Ya ba wani method of teaching. Yanzu aka kai ma ubanka hari ko mamarka, wasu dabaru za ka yi wajen afka wanda suka fada gidan wani wanda za su yi nata? Akwai dabara da za ka yi? Kana da wata dabara za ka ce to a ɗan yi taka tsantsan maka? A ina gani kai ma gaba gadi ko ka mutu ko a ake yi. To Allah ya haifa maka. Wannan kuskure ne. To Allah ya tsare shi, Allah ya sauwaka. Kowa ya yi ƙoƙari ya gyara alaƙa shi da Allah. Haka ne ake ta tafiya kullum, gara jiya ne da yau, haka nan za a ta tafiya. Kowa ya ƙoƙari ya gyara alaƙa shi da Allah kullum. Ko ya same ka zama kai da ubangijin ka tsarkake. Ƙarshen matsala ne ta rayuwa a ce a kashe ka, to zan da za a kashe ka, alaƙa ka da Allah lafiya da take, shi ke an mutu. Kuma Allah ya tsare shi har yayi hijirar da yake yi bai shiga hannu. Bayan ma sun yi sun kare ya fita, sai da ya zo masallacin shi. Shi da sauran ɗaliban shi da sauransu ya gabatar, ya yi bayani ce za a ci gaba da karatu, sannan tashi yana gaggaisa da mutane sai ya fice. Ya zo ya yi bayanai ne, kaga suna su ji bane cewa ga shi masallaci a kawai yana ƙara bayani, ya zaɓi da kujerar shi ya wuce da ya fita tafi shi. Ya suka yi checking points mene ne duk har ya fita ya fita, ba wanda suka yi. Allah ne. Da aka kakkaje wai ai ga irin ta ga kaza, to in ka ce ai ga irin ta za hijira, kamar kana ce wa manzon Allah shi ma ai bai da hijira, kamar kana masu Musa irin wannan ne, kamar kana masu Ibrahim irin wannan ne, kamar kana masu Lut irin wannan ne, haka abin yake. Sun yi wannan magabatan mu na gari haka aka yi da sahabban da tabi'ai da tabi'u tabi'ai da a'imma da sauran malaman da ke nan baya ba Usman dan Fodiyo, kowa ya sani ta takun za a tashi nan yayi nan ya tashi nan yayi. Kamar mai karatu Nurul Albab da mun yi takaitaccen tarihin shi, mun ji abin da ya faru da Usman dan Fodiyo. Bai iya karanta ba har ga ya tashi aka gidan sarki a kashi, aka haɗa su uku da shi da kane da Abdullahi Gwandu da wani ɗalibi ne, aka koma baya a yi musu masaukin baƙi, mai shi wa bindiga ya ba yana halba sai ta wace ta ciki wajen ihun kuwa suka zo su lalabai su cece shi. Daga baya malam ya gani suna aka sa shi. Haka ne abin yake. Kakka ɗauka wai kaza, haka nan ne ake yi. To ka gaya mana, Malam Jafar Mahmud Adam bai iya karantarwa ba? Malam Jafar bai usulubi, bai iya karantarwa? Ka dai sani ga tafsiran da kake ji a Najeriyance ko a Afirka, in an ce ma ka faɗi wanda ka ji yana tafsiri yana rasa Qur'ani, za ka ji cewa lallai Malam Jafar bai ji shi baka ga halin shi kai shi bai da usulubi ne. Me ya matsala? Aqidan nan, sunnan nan bai halatta kowa ba, Albani shi bai karanta ba ne. Ha, bai iya karantawa ko shi ba malami ne ko yaya ko yaya. Ko shi kafa wando guda sa da gwamnan jiha ta. Kafa wando guda sa da gwamnan Kaduna, ko shi Malam Jafar kafa wando guda sa da gwamnan Kano State. Shi ma kaga halbe shi aka. Ka halbe matar shi, an ka halbe ɗane guda. Haka nan na ake yi. Ba wani abu ne, kakka tsaya kana ne kaza, wannan yan bidi'a ne kawai wannan magana. Dama Malam Idris ya kai musu ko'ina, kuma aiki ya same ku. Yanzu wannan da'awa ta Malam Idris za ta bazu. Allah ya mai wannan jaraba ce don ya nuna ma jama'a musulmai cewa to ga wani bawa na ya kai duk inda ake kaiwa game da kaɗaita da bauta. Shi yasa yanzu wannan abu ya bayyana kowa, yanzu idanun kowa na kashi. Can abin da aka yi shekara 20 da suka wuce ko 30 ba social media. Wani bai san abin da ake yi. To yanzu social media ta samu. To yanzu ga shi nan kowa ya ji, kowa ya gani. Sai an ɗaga, an ji an yi komi, hankalin kowa kuma sai aka karantarwa ta kowa kuma ga abin. An gama gani ne sai wata ranka ji an ce ya cika cikin halin kaza. Sai ka ji kowa na ta mana haka Allah ke yi. Shi Allah ya san matsayin kowa. Ya yi wannan da jaraba ce yanzu hankalin kowa kuma gare shi. Da mai yabo da mai suka. To sai ran da ya ƙare sai a ce, Malam Jafar haka suka yi ta yi. Har likkafa ne aika, ka ko sai aka usulubi ko ba taɓa aika Malam Idris Bauchi da kawai sai da ce za a sai har likkafa ne an ba Malam Jafar ka aika aka ce a ce mai gashi nan ya aje in mun ka sai ya yi wasu da akwai shi ciki. Kuma kaga da haka sai ka ga da sunan ne fasa. Karatuttuka suka fasa. Wurin karantarwa shi a Kano sannan ya cika fiye da sanda yana rayuwa wajen linki. Shi ma Albani haka ta faru a Zaria. Zaria haka yake da 'yan bidi'a, sufaye da 'yan ƙungiyoyin izala da gehen Jos da gehen Kaduna da ko'ina. Duk wanda ya taɓa addini ba daidai ba, Albani sai ya ga sama aika abin da dame ka. Duk kowa caya mai kakka ji wai har ɗan izala kowa caya ya kashi. Shi ko ba ce shi suna yake salafinci ka ba ƙungiya ka wanda duk ya daidai daidai wanda bai daidai ba wanda da mai. Kuma ka diba haka. Shi gwamnan Bauchi bai fi Malam Idris kuɗi ba in ba sun da ya hau gwamna ba, da ya saci dukiyar mutane. Amma ka dibi da Malam Idris ke fita. Kullum gani jallabiya, in ɗinki riga kamar ɗinkin jallabiya ya aza tafanni ka ji hadisi sai wata bakar dara da yake aza ranar Juma'a da makamancin wannan iya akwai baki. Ya cire miliyan 10 ya baka kyauta, bai da matsala, ba matsala ba ce gare shi. Amma ka diba kai da gani za ka sani. Ka taɓa ganin Malam Idris da babbar riga? Ka ga ko ni nan ga gani ina ta fama ko? Ka taɓa ganin Dr. Idris Bauchi da babbar riga? Ko ni nan ga ga eh? Allah ya gafarta mu dattijo. Eh to ai mahaifi na ne. Ya rasu kasan mutane su in an rasu ce a turo ne ba sai sa kaza da ce dan sabi na zai ta alkhairi da su yana samun lada. Kare? To baka taɓa ganin Dr. Idris Bauchi da babbar riga. Ya cire yanzu miliyan 10 ma transfer account ɗinka, zai zo na lafiya da har shekara ta bai roƙon kowa komai. Kuma ka gane ne yadda yake masallaci shi gina ne shi, makaranta shi da asibiti da kawai, ɓangaren mata da maza da kawai. Kuma yan nema a jihar Bauchi waɗanda mata da za su likitanci asibiti ne saboda ɗai a taimaka mata musulmai kan maza su rinka taɓa mata musulmai aka ƙi. Da Allah tashi share mai hawaye ne yana da ɗiyan mata ya tura su inda ya karatu. Da first class suka riƙa ta sai da ma aka yi interview da su aka bugo mai ɗiyan yadda suke da kai a inda ma sai da suke mamakin su. Haka Allah yake. To kai akwai kamar a ce ɗanka ne a cikin masana'antarka. Ai babu duk wanda zai kawo komai kirkin ta ba irin menene ba, ba irin da ya shiga. Don ta taimaka ma al'ummar wai ba su yi. Tunda ahli sunna ne ba a yi. Kowa wai wa bai yi ka a ce wajen Malam Idris Bauchi yake, subhanallah. Don ɗaya mutum ya ce rabbi Allah. Don ɗaya yana tsaye da Allah shi ne Ubangiji shi yake karanta da bauta. Ku jira. Ku jira ku gani. Ku jira ku ga abin da zai faru. Ku yi jira. Wannan ba abin ba bai da buƙata da komai, bai da buƙata da kowa. Ya faɗa kuma kowa sai. Shi Dr. Riƙo da ne muna magana ya faɗa. Ya ce ai karon farko, tenure farko, gwamna ya ce wurin neman jama'a. Kuma ya taimaka ma gwamna da kiran mutane, nashi mutane, kiran mutane kuma da kuɗin shi. Ya taimaka ma gwamna ya hau kujera a tenure farko. Kaga da ya hau ya sata ya samu kuɗi, yanzu bai da buƙata da ni da shi. To garin ɗaya faɗin gaskiya, haɓa kai ka gwamna.
Rikicewa Malam Idris sai don ɗai ya taimaka ma ka zama gwamna kuma ya kyau ne abin da daidai. Malam Idris bai yi son yau ka jefa shi sama ya riƙe ba kai ya dawo da ya bar wannan hanyar da yake kanta. Kai sahun wani gari ne kai gwamnan Bauchi. Dan Ɗahiru Bauchi wanda da kuke gani da jan hula da jan kyalle. Ka san dai sufi ne iyaka ƙiyayya shi da Dr. Idris Bauchi. Shi ya hana musu shaka a Bauchi. Dole babansu ya gaba ya Kaduna. Shi da kai ne ce ko kashe shi ake bai bari ake da shi. Ka san dai sufi ne. Ya sani. Shi da kai ne ya ce shi ya ce ni ne yanzu abin da nake da sufanci komai aka ne ina bari ko kashe ni aka yi bari ce aka Malam Idris ake. Wani kamun kaza bai ce ko kashe shi ake yi baya bari. Gaskiya ya faɗa. Ka ta mutum Malam Idris, wallahi ko mu nan, wallahi mun sun marhi galan da galan akan ga abin da kaga muna kan shi addini. Ita mutum Malam Idris. Ita mutum Malam Idris. Don haka mutane su kula. Kiyaye, in ba ka yi mutumin kirki addu'a da ya mai kaza, kar ka shiga kana zagi ne. Malam Idris daidai yake. Matsalar tauhidi ce kan ita Allah da bauta da ingantacciyar aƙida ita ce matsala ta yi da su a jihar Bauchi. Ita ce matsalar sufaye da shi, su ko da sufaye da damar su duk sufi ya amshi sunan sufi da gaske ta mushriki. Babu wani sufi original face na shirka da Allah. Ka faɗa ma kowa wanda duk ya ji mai kazahi na Juma'a ka karatu. Littafin Qur'ani na in ya sai muna da 37 a hannu. Ba wani abu ba ne in ka haɗa da na Tijjani da kaga muna da littafin 73 na. Duk wanda ka ji an mai kazahi yayi magana. Ranar Juma'a muke karatu a gida ka zo mu haɗu. Shi yasa duk matsalar tauhidi da aqida nan muke yi. Duk sufi ya amshi sunan sufi zan original sufi zindiki ne wallahi ba musulmi ba ne. Ka faɗa ma kowa. Don haka kaga ba yadda za a yi mushriki ya zauna lafiya da wanda ke kaɗaita Allah da bauta. Ba ya yiwuwa. Da kai wace irin hauka ce? Wannan ƴan yaran da suke wannan shigantaka ana jin wai kaza, wani aka naɗa mai sarauta wai sarkin yaƙin faira kaza kaza, wannan abu fata yaƙin. Kai baka ji kazantattun magana duk da sufaye sun yi da shi ba. Ka ce eh ka ji salatin Annabi, salatin Ibrahimiyya eh daga wurin manzon Allah ya to, amma salatin fati ta wuce ta. Kai kafin wani gari ne. Wannan shi ne. Salati na Annabi ka ce eh lalle na Annabi ne salatin Ibrahimiyya daga wurin Annabi ya to, amma wai salatin fati wai na Tijjani wai amma ta fita Annabi fintin kawai. Kai wani irin sahu sai an gaya maka cewa sufanci zindikanci a ciki. Yanzu mai son manzo Allah na wannan magana tsakani da Allah. Ka ce wai ko Annabi kuke so, amma wai ga na wani da ya zo daga baya, ka yadda wannan na Annabi ne, amma na malam wani da ya zo daga baya ya fi Annabi ba a ma haɗa su, har da wata hauka ya ƙara. A'a. To wannan illa ce. Allah madaukin sarki ya tsare mu, kuma Allah madaukin sarki ya sa maka. Kakka je wani ce an yi ta kaza an yi. Kakka je wani zo an ce kaza ce kaza an zo an ce. In ka isa ka ce jibi a hana mu karatu, in ka ce ka a yi. Awo, an yi. Haka nan na duk wanda ya taɓi sunna ko aƙida sai mu in ka ji bai ma daɗi ka iske su ka ce ka a sake bari yaron ne karatu sai yi muka yi. Babu bari. Kakka ji an yi kaza an yi. Shi ma bai tsoro ya kaza ban tsoro yau in na tashi kakka bari ta da ka tare. Kakka bari ya kai ka tara. An yi. Ka zauna inda sai an tafi ɗan takara ka zuwa kuna sara suka ko kuna ba su kuɗi suna sara da suka don ɗan takararka, amma a tafi Allah, a tafi Annabi, a tafi addini, ba abin da ya dame ka. To mun ko ka ji inda mun ka yadda a sare. Kana da sai ka aske da matarka kake jin zaka kashe shi ko? Amma wanda ya tafi Allah da Annabi da addini ba ka kashe shi, amma kana iya kashe ma wanda ya tafi diyarka ko? To mu ka je inda muke yi, ba abin da ya dame mu. Kana jin akan kujerar ka ta mulki da kowa kana kunna, kuma har shirka kana yi don kujerar ka ko? Ya tafi Allah da addinin musulunci da manzon Allah da sunna ba su dame ka ba. To mu nan ne damuwar mu. Kar ka ji wai haka nan na muka yi, duk wanda ya tafi kaza sai mun yi karatu. Don nan majalisi ne na tauhidi da aqida. Sama da shekara 10 kai ka zo yau, kai ka jiya yau. Sama da shekara 10 haka nan muka yi. Shi yasa muka yi nan na majalisin tauhidi da aqida. Muna da majalis guda huɗu banda wanga, wanga na biyar ne. Can ba tauhidi da aqida muke. Don haka duk matsalar tauhidi da aqida shi yasa nan muka zo ita. In ka ji bai yi, to ka iske masallaci ka ce su kore mu. Ka jiya, ka saurara ka jiya, ba ka ji ana wannan karatu, ka ji, ba ka ji ana yi wani ba. Wani wuri ma su